Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wata tattaunawa da aka yi da Al'amin a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Labarina, da babu shakka a yanzu haka dai Al'amin Mai Nasara ya kasance a cikin wani farin ciki wanda bai taɓa tunanin haka za ta faru da shi ba, inda a yanzu Al'amin Mai Nasara duk hayaniyar da kuma rikicin da ya kasance a baya, a yanzu kuma ya tsinci kansa a cikin wani yanayi wanda bai taɓa tunanin zai tsinci kansa ba, musamman dai yadda ya ga Maryam ta haihu kuma ta samu ɗa namiji, inda babu shakka farin ciki kamar ba zai daina ba, inda a yanzu haka Dr. Asiya dai tana ta ƙoƙarin yadda za a yi ta koma gidan Al'amin bayan ya sake ta a halin da ta tsinci kanta a yanzu haka. Yaya Mujahid dai yana ƙoƙarin yadda za a yi Dr. Asiya ta shigo gidansa, ya ce duk da haka dai yana son ta kuma zai aure ta. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi ta namu daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji cikakkun sharshin da muka zo ma da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. A yau dai za ku ji mu ɗauke da sharshin yadda Al'amin ya kasance a cikin farin ciki mara yankewa, inda ya tsinci kansa a halin farin ciki wanda bai taɓa tunanin zai tsince shi ba a nan gaba. Inda a baya, idan ba ku manta ba, Al'amin dai ya fuskanci ƙalubale kala-kala, ko kuma dai in ce ya fuskanci ƙalubale iri-iri, inda babu shi babu zaman lafiya kuma jarabawa kala-kala wacce ta same shi, inda a yau dai ya tabbatar da cewa komai idan ka ga ya faru da kai to daga Allah ne, amma a yanzu haka jinsa yake kamar ma bai yi ba. Inda babu shakka yanzu wannan farin cikin da ya tsinci kansa, tunani yake shin wai Al'amin ɗin ne na baya wanda yake fuskantar ƙalubale, amma a yanzu ba shi da wani tunanin ƙalubale a cikin wannan ƙayataccen shiri na cikin shirin Labarina. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Inda a yanzu haka dai Yayan Mujahid dai ya kasance yana bikon Dr. Asiya, inda yake son Dr. Asiya ya aure ta tunda dai Al'amin ya sake ta. Ita kuma Dr. Asiya dai ta yi ce ita fa ba za ta je gidan kowa ba in ba gidan Al'amin ba, sakamakon ta ji daɗin zama da Al'amin Mai Nasara da kuma kyawawan ɗabi'unsa da kuma kyawawan halayensa. To a yanzu dai za ku ji yadda rikita-rikitar za ta kaya tsakanin Dr. Asiya da kuma Yaya Mujahid da kuma Al'amin Mai Nasara. Shin za ta koma gidan Al'amin Mai Nasara ko kuma za ta haƙura ta koma gidan Yaya Mujahid? Ita dai Maryam dai abin nema dai ya samu, inda mahaifiyarta take cikin farin ciki ganin yadda ‘yarta ta samu ɗa, wato Maryam. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun.